Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu muna ɗauke da bidiyon rasuwar wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Janar Muhammadu Buhari, bayan ya yi fama da rashin lafiya a daidai lokacin da aka ɗauke shi aka kai shi ƙasar Ingila. To daga bisani dai an da shi gida, kamar yadda kuke kalla a cikin wannan bidiyon, inda al'umma da dama dama su ne masa fatan mutuwa, kamar yadda al'umma da dama suke tunanin cewa bai wa al'ummar Najeriya gabaki ɗaya adalci ba, kamar yadda a yanzu muke ɗauke da wani cikakken bidiyon. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma: kullum nafsin za'iqatul mautu, haƙiƙa dukkan wata rai dole ne sai ta ɗanɗana azabar mutuwa. Kamar yadda al'umma sun sani cewa alƙawarin Allah dai ba zai gushe ba, babu wani dalili ko kuma sababi ko wata dama da za ta hana duk wani ɗan adam ya mutu tun bayan wafatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dole ne dukkan wata rai sai ta ɗanɗana azabar mutuwa. A yanzu muna ɗauke da wani cikakken bidiyo akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, wanda ya ɗau tsawon kwanaki da ko kuma mace watanni a wato ƙasar waje yana fama da rashin lafiya, kamar yadda kuke kalla dai a cikin wannan bidiyo. Kun gan shi a cikin ICU. ICU dai wani guri ne wanda ba a sa mutum sai rashin lafiyar sai ya kai ƙarshe, ana tunanin cewa zai iya rasuwa. A wani lokaci ne ake sa mutum a ICU. Kun dai ga yadda Janar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya wata irin rami. Mai sauraro, idan ka daure ka kallaci wannan bidiyo, za ka tabbatar da cewa babu wani abu da ya kasance madawwami a doron duniya face ikon Allah ga baki ɗaya. Haka zalika babu wani mulki ko kuma wata dama wacce ba za ta gushe ba. Tun bayan lokacin da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya wafata ya bar duniya, to dole ne dukkan wata rai sai ta ɗanɗana azabar mutuwa. Babban abin da zai tsorata kai baka mamaki shine bai bayan da al'umma suke ba da comment akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, wanda a wasu daga gidan jaridu da suka wato yi magana akan wato a taimakawa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari da addu'a. Kowa abin da yake fitowa daga bakinsa ba fa mai daɗi ba ne, musamman ma al'umma arewacin Najeriya da suke ganin cewa shine ɗora wannan ƙasa a doron tsada da kuma yanayi na tsadar masarufi da kuma ƙuncin rayuwa, biyo bayan yadda wato aka zaɓe shi a shekara ta 2015, inda daga bisani al'umma suka abubuwa suka rincaɓe a Najeriya gabaki ɗaya. Al'umma da dama sun fito sun tofa albarkacin bakin su, wanda mafi yawanci suna yin Allah wade ne akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari. Sai dai kuma ikon Allah shine ba a shiga tsakanin wato mutane da ubangijinsu, domin ko ba a sani cewa mutum ana masa kallon ba shi da adalci, amma yana aikata wasu abubuwa a bayan fage. Yanzu yanzu za mu sako muku cikakken bidiyo da muke ɗauke da su kai tsaye wanda za su ba ku mamaki. Kafin mu kai ga sako muku cikakkun waɗannan bidiyo da muke ɗauke da su, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku, waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba, ku daure ku dangwala mana subscribing kamar haka gami da ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shine ke ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon a wannan ce ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Bayan kun kallaci wannan bidiyo, ku daure ku share ɗinsa domin ƴan uwa da abokan arziki su amfana. Daga bisani sai kuma na comment a sashi mana comment don mu tabbatar da ra'ayinku. Ga dai cikakkun waɗannan bidiyo kai tsaye ku kalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, tun daga ranar da aka faɗi rahin lafiyar Buhari, jama'ar dama kowa yana furta albarkacin bakinsa. Wannan fa ita ce rayuwa a yau. Duk abin da mutum zai yi, ya tsaya na duba gabansa kuma yana duba bayansa, saboda bai san abin da zai je ya faru ba. Da kai naka kai da yake raye a yanzu haka, ka san abin da za ka shuka kafin ka zan babu. Da dama mutane suna cewa Buhari Allah ya bashi dama na tsawon shekara 8 yana mulki a wannan ƙasa ta Najeriya, amma bai samu dama da ya kafa wani katafaren asibiti ba wanda duk girman mutum, duk arzikin mutum, duk mutum yadda ya kai da dukiya ba zai fita wata ƙasa domin a masa magani ba. Bi ma'ana, Buhari bai samar da asibiti guda ɗaya ba tallin tal a duk girman Najeriya a duk yawan shekarun da ya yi, bai samar da asibiti guda ɗaya ba wanda za a na duba marasa lafiya har ya bar mulkinsa. Kun ga wannan ita ce ake cewa giyar mulki. Inda ake neman a aikin daban, inda yake tafiya daban. Babu abin da Buhari ya yi a mulkinsa illa ƙuntatawa talakawa masu arziki, kuma idan arzikin da yawa ne suke yin gaba, amma arzikinka, dukiyarka in dai bata ɗara miliyan 200 da wani abu ba, a mulkin Buhari gabaki ɗaya dukiyarka ta ƙare, saboda mai ya riga ya rufe dukkanin bodoji.
Ku yi haƙuri 'yan uwan Buhari da 'ya'yansa, abin da yi ko da ya mutu shi za mu faɗa. Wannan ya zama darasi ga waɗanda suke raye, ya zama darasi gare su. Kenan duk abin da kai mai kyau shi za ka gani, kuma shi za a ba da labarinsa a lokacin da baka raye. Wannan shi ne a taƙaice jama'a, ina ci gaba da faɗa muku cewar jinyar Buhari fa tana nan tana ci gaba. Don Allah dan Annabi 'yan Najeriya, wannan fata za ku masa? Wannan fata za ku yi wannan dattijo? Mu haɗa kuma section.
Shawarar da zan bawa Buhari ɗan jarida shine kada ya sake ya bari ya mutu a UK ɗin nan da yake, billahi azimu. Dan wannan kwaken ne mai zaman kansa da in ya mutu Allah sai ya tambaye shi. Na farko, ka mulki Najeriya tsawon shekara 8, amma ba asibitin da za a kula da kai a nan ƙasar sai wata ƙasa. Iya wannan ma ya isa Allah ibabbaka Buhari ɗan jarida. Iya wannan babu kishi. Allah ya yi ka a ƙasar da kake, Allah ya yi ka ka rayu a ƙasar, Allah ya baka dama ka mulki ƙasar na tsawon shekara 8 ko fiye da haka, amma baka gyara ƙasar nan ba, asibitin da za a kwantar da kai.
To kamar dai da al'umma kuka kalla a cikin bidiyo da muka muku, kun dai ji korafin wasu daga cikin al'umma arewacin Najeriya wanda suke bayyana cewa Allah ya ba wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari dama na yin mulki ya kusan shekara 8. Shin menene dalilin da yasa bai samar da wata asibiti a faɗin Najeriya ba wanda za ta taimaki rayuwarsa kamar yadda a yanzu ta faru da shi aka fita ƙasar waje? Mafi yawanci wasu daga cikin 'yan siyasa suna ganin cewa kamar ƙasar Najeriya ba ta da wani ƙwararrun likitoci ko kuma asibiti da za a iya kula da rayuwarsu. Hakan ya sa mafi yawancin 'yan siyasa da kuma shugabanni da manyan masu kuɗi da sun kamu da rashin lafiya ake fita da su ƙasashen waje. Shin ko menene dalilin da yasa ba za su samar da irin wannan asibiti a Najeriya ba? Alamomin tambaya. Haka zalika muna so mu ji menene ra'ayinku akan rashin lafiya da kuma halin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari yake ciki a yanzu? Muna so mu ji ra'ayinku a sashi mana kuma. Mun gode da sauraron shirinmu, ko ta lafiya.